Tafiya lahira da yaren Turanci, ina muku fata alkhairi. To, duk da dai dama shi mawaƙin Hausa ne, dama can da harshen Hausa yake waƙa.
Rarara ya saki sabuwar waƙarsa mai suna Oyoyo Baba Bola Ahmed Tinubu, a inda ya sake ta a lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya dawo ƙasa Najeriya a rangadin da ya yi da kuma umara da ya je zuwa ƙasar Saudiyya. Amma kuma wani abin jan hankali a cikin waƙar shine bai ambaci sunan Tsula ba, amma a mafi yawancin waƙoƙinsa da ya yi a baya an ji yana ambatar Tsula. Sannan kuma mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wannan jarumar Kannywood mai yi wa kuma Rarara wato hadimanci, wadda aka fi sani da Aisha Humaira, ta saki wani bidiyo a inda take yi wa al'umma wato tsokaci akan waɗanda suke kallon Rarara a matsayin wanda baya jin Turanci. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani zaka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shahararren mawaƙin siyasan nan wato Dauda Kahutu Rarara ya yi wa zaɓaɓɓen shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu waƙar barka da dawowa. To sai dai ba a ji mawaƙin ya zagi Tsula ba kamar yadda ya saba yi a sauran waƙoƙinsa da ya fitar. Rarara, idan za a iya tunawa, cikin watan da ya gabata ya saki sabuwar waƙa mai taken Tangal-Tangal, wacce a cikinta ya taɓa mutuncin 'yan Kwankwasiyya, kamar yadda magoya bayan Kwankwaso suka yi zargi. Cikin ƙanƙanin lokaci sabuwar waƙar da Rarara ya yi ta karaɗe shafukan sada zumunta, inda maza da mata ke hawa waƙar a shafukan TikTok. A wani labarin na daban kuma, wato hadimar Rarara wacce aka fi sani da Aisha Humaira ta fitar da wani sabon bidiyo a inda take jan hankali ga wato masu yin magana kan cewa wai Rarara bai iya Turanci ba. A cikin bidiyon dai ta yi maganganu na jan hankali kan cewa ai ba abin kunya ba ne idan mai gidan nata wato Rarara baya jin Turanci. Sannan kuma ta yi magana akan cewa shi dai ya fitar da waƙa kuma saƙo ya je inda ya kamata ya je, sannan kuma ko da baya sauraron Hausa wanda aka yi waƙar dan shi, wato ya nemi wasu daga cikin hadimansa kuma sun fassara masa waƙar. Sannan kuma wani abin jan hankali a cikin wannan sabuwar waƙa ta Rarara, ya fitar da waƙar ne a inda yake gaya wa Bola Ahmed Tinubu irin ɓarnar da 'yan Kwankwasiyya suka yi masa, a inda ake zargi cewa wai 'yan Kwankwasiyya ne suka yi masa wato wannan ɓarnar. Idan ba ku manta ba dai, a ɓarnar da aka ce an yi masa ko kuma rahoto ya tabbatar da cewa an yi masa, an ƙone masa gidansa na kan Zurot, sannan kuma an masa wato kaca-kaca da wato abubuwan da ke cikin wannan gida, kamar yadda ake zargin cewa an sace babura da kuma wasu nau'o'i na abubuwa a cikin duk wannan gida na Rarara. Sannan kuma Aisha Humaira ta ci gaba da cewa abu ɗaya ne mutum idan bai iya ba zai damu, wato shine karatun sallah da kuma wato sanin addini. Kai dai biyo mu a cikin wannan rahoto ko kuma wannan bidiyo.
Tabbata gare ku masu shirin tafiya lahira da yaren Turanci, ina muku fata alkhairi. To, duk da dai dama shi mawaƙin Hausa ne, dama can da harshen Hausa yake waƙa. So bai kuma taɓa cewa yana jin Turanci ba, bai kuma taɓa cewa baya ji ba, amma baya ji ba abun kunya ba, saboda dama cin yaren wasu ne muke arwa muke amfani da shi. Duk da dai jin ma yana da amfani a wasu wuraren, dan za ka iya zuwa wani wajen kuma sai ka ga shi kaɗai ake ji. Idan ba ka ji ba sa jin naka, sai dai a yi haƙuri da magana, wanda hakan ba laifi bane a addinance, ba laifi bane a al'adance, ba laifi bane a wajen wanda suka san ciwon kansu kuma su yi kishin nasu. Eh, hakan babu laifi ko kaɗan.
Samu wanda zai ɗan juya mana ita da yarensu na ita sarauniya kenan da Allah ya magana. In kiɗan yana nan sai a baku, idan an baku sai ku ɗan ji ko sai ku je kun ga an fidda muku karin an fidda kiɗa kawai kawai ɗan yaran kawai za a ɗan canja ko. Eh, duk da dai sako wallahi ya rage da isa wajen da aka tura shi. Ya ji ana magana kan shi, tunda ko ba komai ya ji ana kiran sunan shi, shi baban nasa kenan. Ya tambaya mai ɗan shi yake cewa, an kuma fassara mishi, saboda a can ma gaskiya ku yi haƙuri, an samu wasu masu jin yaran a can shi kusa da wanda aka yi abin domin sa. Ya tambaya me ake cewa, kuma ya ba da amsar da ta dace, wanda ba sai kun ji da ba wai akan shi muke magana ba, kuma muna magana ne yau akan yaran ku. So ku yi haƙuri. Eh, shi wannan yare ba wai addini ba ne, yaren wasu ne. Su ƙasashen da suka san ciwon kansu kuma suka ci gaba. Idan ka ji ba ka jin yaren nan, su ba wani abu ne ba ne, ka musu magana da yaren da kake ji, su kuma ba su ji naka ba, kawai za su nuna maka ba sa ji ne su fara gaba. Eh, haka ake a inda aka san ciwon kai, ba a ɗauke shi da muhimmanci sosai ba. Ai alhaji, in har ka iya karatun sallah, karatun da za ka fuskanci ubangijinka, ai ka sha. Shi yaran da ake tafiya can da shi ba sai ka koya ba, kana tafiya kana wucewa da shi za a tashe ka maka tambayoyin da za a maka. So mu daina ɗaukan irin waɗannan abubuwan na wasu da muhimmanci. So kawai mu zama masu kishin namu ko yawa shi ne magana. Kawai ka zama mai kishin naka, in ka iya naka wallahi baka da jin kunya. Babban abin kunya ne a wajena wanda ya kamata ma a ce ka ji kunya shine a tambaye ka da harshen ka baka iya ba, wallahi kamar ya ɗan fashe kunya ko.
Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna ƙara godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi, kuma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu, hakan nasara ce a gare mu sosai. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin samun sahihai da kuma gamsassun labarai daga cikin gida Najeriya da ma ƙetare baki ɗaya. Mun gode, bisalam.